Abubakar Giro mutum ne da yake da wafa'i wa zamantakewa. Na san tun daga ran da Allah ya sa na san Malam Abubakar Giro har zuwa ran da ya bar duniya, to duk auren da ya yi, in Allah ya da ni ne na zo ne walimar auren. Duk auren da na yi, in Allah ya da Malam Abubakar Giro shi ne ya je yi walimar auren. Na yi aure a Jos, za a ɗaura auren ranar Juma'a, ya tashi tun ranar Alhamis ya tafi Jos, ya kwana, aka yi wa'azi ranar Juma'a da daddare. Asabar za a ɗaura auren, ya ƙara kwana zuwa Asabar. Ranar Asabar za a kai amarya Gombe, ya ɗau mota ya sake tafiya Gombe, ya je ya zauna a gidana. An shirya wa'azin walima, aka ce ya je wajen walima, ya ce wallahi ba zai je ba sai amarya ta shigo gidan nan. Haka ya kasa ya tsare sai da aka kawo amarya, ya ce to yanzu tun da amarya ta tabbata, bari ya wuce filin wa'azi. Sannan ya wuce kai tsaye filin wa'azi, ya hau kan mimbari. Da safe na zo masaukinsa domin na ga wani tsari za a yi don ya koma Kebbi, sai ban same shi ba. Da na buga waya sai na ji har ya kai wajen Darazau, ya gama aikin da ya kawo shi, ko ban kwana bai da buƙatar yi mun, ya kama hanya ya tafi. Na yi aure a nan jihar Kebbi, shi yasa a nan Kebbi ba kuma ne zai iya zare min ido ba a nan Kebbi. Nema jikan mujaddadi ne ta wajen matan shi. Lokacin da zan yi aure a jihar Kebbi, Malam Abubakar Giro ya ce, "Malam Kabiru, yanzu ka shigo cikin gida, iyayen amarya suna kan giwa." Ya ce, "Amma wallahi ba a ɗaura auren nan akan giwa, a Argungu za a ɗaura auren. Ni a ƙofar gidana, ni ne uban amarya, a ƙofar gidana za a ɗaura auren." Kuma haka Malam Abubakar Giro, duk waɗanda aka gayyata zuwa ɗaurin auren, tun daga sarkin musulmi har gwamnonin da muke da su duka, shi ya zagaya ya gayyato su domin zuwa wajen ɗaurin auren. Baƙi banda Allah ba wanda ya san baƙo nawa ya shigo nan jihar Kebbi. In ka ce baƙi sama da 250,000 zuwa 300,000 sun shigo, ba mamaki. Wallahi gaba ɗayansu Malam Giro da haɗin gwiwar haɗin kan shugabannin ƙungiya na jihar Kebbi shi ya saukar da waɗannan baƙin gaba ɗayansu. Inda ake saukar da masu zuwa bikin kamun kifi na Argungu, sai da ya je buge-buge gaba ɗaya gidajen nan sai da aka ba musu, muka zuba baƙi bayan Allah, aka ɗaura aure. Ba shi zai baku mamaki ba. Ya ce, "Malam Kabiru, ina neman alfarma." Na ce, "Mai alfarma da kake nema?" Ya ce, "A ban dama ne zan biya sadaki." Na ce, "An baka dama." Ya ce, "Alfarma ta biyu." Na ce, "Menene?" Ya ce, "Ka ban dama ne zan yi wa amarya kayan akwati mai." Ya ce wanda duk alfarma da yake buƙata mashi. Na ce, "An maka alfarma." Wato mutum ne idan kana hudda da shi, idan har ka ta tashi sai ya zama waye dan kulli kafi mai abu zafi, mai abu na su ma kai kana mutuwa. To irin wannan ɗabi'ar ce Malam Abubakar Giro yake da ita. Malam Abubakar Giro ya gayyace ni za mu je wa'azi a birnin Abidjan a ƙasar Cote d'Ivoire tare da Alarama Nasiru Gwandu. Kun san me yake faruwa? An shirya mota da za ta ɗauke mu daga nan gurin mu ratsa ta wayannan ƙasashe har mu je. Na ce wa malam, wallahi ne ban iyawa, na gaji. Na ce kwanaki mun je a mota sai da muka yi wajen awa 48 kamin mu isa. Na taso daga Gombe na shigo, na ɗauki Alarama Nasiru Gwandu muka shiga ta Kwanne, aka shiga ta Yamai, daga Yamai muka nausa muka shiga ta Kancare, daga Kancare muka shiga Wagadugu, muka wuce Bobo, muka wuce Yangurgu, daga Yangurgu muka shiga muka je Buwake ya Maskoro, sannan muka shiga Abidjan. Na ce wannan gantalin ban ƙara yin shi, in kana so in je biya min tiket na jirgin sama. Malam Abubakar Giro ya ce ba matsala. Ni ya biya min tiket ɗin jirgin sama, na tashi a cikin awa 2 ina cikin garin Abidjan. Shi kuma ya sungumi Alaramma Nasiru Gwandu suka zagaya wajen awa 40 suna bin hanya suka je. Amma ni ɗan gata ɗan lele aka tura ni a ƙirji, kuma shi ya biya aljihun shi. Sai da na je na yi bacci na kwana ɗaya, na yi wa'azi na kwana 2 kafin su yi su. To ka faɗa min irin wannan amana ta zamantakewa a rayuwa yanzu, a irin yadda duniya ta zama wai ta menene shaho, kowa ya tsira da kanshi. A irin wannan rayuwar, ba ma malamai ba, har 'yan ƙananan ƙananan waliyai haka, nawa ne a cikinsu suke da irin wayannan ɗabi'un da Malam Abubakar Giro Allah ya azurta shi da su? Saboda haka wayannan halaye ne da a rayuwarmu da shi Ba za mu taɓa mantawa ba. Mun je wa'azi wani gari ana ce masa Ijagwagi a jihar Neja. Da ni da shi da Alarama Nasiru Gwandu. Mun hau kan mimbari ni da Alarama, Alarama yana kira. Aka fara harbi da bindiga. Alarama ya ji daram. Yayi. Na ce to Alarama nan ba kai masa agaji ba zai sauko ya fita da gudu. In ya sauko ya fita da gudu kuma Allah kaɗai waye da waye za su rayu a wuri. Na zabura da gudu na hau kan mimbari. Na tsaya kusa da Alarama. Wallahi waiwayawa da zan yi, Malam Abubakar Giro ya danno da gudu ya hau kan mimbarin yana zaune a gefe na. Na ce kai mai harbi da bindiga, in ka fasa harbe ne Allah ya tsine maka albarka. Malam Abubakar Giro ce kai ba shi kaɗai ba, uwa ta ma Allah ya tsine mata albarka. Ce in za ka harbe a haɗa hada mu harbe gaba ɗaya. Mai wanda yake gwada maka a shirye yake iya ba da rayuwarsa wajen kare alaƙa da soyayya ta 'yan uwantaka ta addinin Musulunci tsakaninsa da 'yan uwa musulmi. Malami ne da Allah ya cire masa ganda, bai da lahiya, larurorin iri daban-daban, amma kuma aikin da yake yin ka haɗa malamai guda 10 ba za su iya yin aikin ba. Ba ƙoshin lafiya yake da shi ba. Duk wata larura da kasan tana iya hana mutum ɗan adam aiki, Malam Giro yana da ita. Amma wannan bai hana shi mai ba, bai hana shi tsayawa ya ga an yi gwagwarmayar da ya kamata a yi ba. Ana tsakiyar kidnapping a jihar Zamfara. Mun je mun yi wa'azi a wani gari a cikin jihar Zamfara, Kwarin Ganuwa, wani abu mai kama da haka. Mun tashi wa'azi wajen ƙarfe 12 na dare. Da muka tashi daga wa'azi sai aka ce akwai hatsari mu kwana a garin, a ɗauke mu a kai mu Gusau. Cikin daren muka ratsa daji muka je Gusau. Wajen ƙarfe 3 na dare barayi yan kidnapper suka zo gidan da aka sauke mu da alarama. Aka sungume mai gidan da duk wanda aka samu a cikin gidan. Mu Allah ya sa mun yi gaba. Na ce alarama ya ce, na ce da mu ma za mu cika baki sai mu ce wallahi mun nuna karama. Bayan mun wuce Gusau, ranar da daddare sai aka ce muna da wa'azi a wani gari Birnin Tsaba. A lokacin ariyar wato shiganta kai kanka ka san ka sai da rayuwa ne, amma ba lallai ka dawo ba. Muka je aka yi wa'azi, Malam Gero ya zo, an tashi wa'azi ƙarfe 1. Alarama Nasiru ya ce mun, Malam Kabiru, in muka kwana a garin nan gobe za mu yi wa'azi ne a wani gari da ake cewa Shaguru. Ya ce ba za mu samu wa'azin ba, duk asubancin da muka yi ba za mu iya samu wa'azin ba saboda nisan da ke tsakanin garuruwan guda biyu da yanayin hanya. Ya ce amma da za mu taso cikin daren mu zo mu kwana a Gusau, to lalle da za a iya isa garin. Na ce to shikenan, a shirya mu kama hanya mu tafi. Malam Gero har ya kwanta ya fara bacci aka tada shi aka ce fa ga Malam Kabiru can da alarama za su jefa rayuwarsu cikin hatsari. Ya ce menene? Aka ce kaji kaji. Nan take ya zaburo ya zo ya ce Malam Kabiru, ya ce tahiyyar tana da hatsari, ba zan bari ku yi ta ba. Na ce akar makalla, idan ba mu yi ta ba kuma za a rasa wa'azi. Ya yi shiru, ya ce to kuma ba zan iya sawa a rasa wa'azi ba, amma yanzu abin da za a yi, na fasa kwana garin, mu tafi tare da ku, in za mu isa lafiya mu isa lafiya mu duka, in za a kwashe mu a kwashe mu gaba ɗaya. Haka muka taso da shi cikin wannan daren. Ba mu iso garin Gusau ba sai wajen ƙarfe 3 na dare. Washe gari da safe ya yi mana bankwana, muka wuce, muka ratsa hanyar nan, muka bi ta Yawuri, muka shiga Shaguru, abin nan Agwara. Daga Agwara muka ɗauki hanyar Shaguru. Ba mu isa Shaguru ba, mun tashi ƙarfe 7 na safe, ba mu shiga ba sai ƙarfe 8 na dare muka shiga garin. Wannan ya nuna da mun kwana a Birnin Tsaba da ba za mu samu wannan wa'azin ba. Aka yi wa'azi aka tashi 12 dare, muka ce wa sarki.